Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Najeriya ƙasarmu ta gado, Najeriya gidan ban al'ajabi, Najeriya gidan ban mamaki, gidan dariya, gidan arziki. Najeriya ta kasance ƙasa ce wanda a lokacin da suka nuna soyayya ga mutum suna son shi, a lokacin kuma da aka juya masa baya akan nuna ba a son shi daidai da ƙwayan zarra. A nan dai ga shi an nuno shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai barin gado a yayin da ya koma jiharsa, wato Katsina, inda ya shiga cikin jihar Katsina, daga nan ya koma mahaifarsa Daura. An shirya tarba na musamman a inda dubbannan mutane, kamar yadda kuke gani, ɗaruruwan mutane, dubbannan mutane suka fito suka yi cikan kwari akan taya shi murnar ya yi mulki shekara 8 lafiya, ya kuma gama lafiya, sannan ya dawo gida lafiya.
Watanni 96 lami lafiya, ga ya dawo mana gida lafiya. Wannan dalilin fada mai martaba sarki shi wannan gagarumar dama wanda.
Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kasance mutum ne mai abin al'ajabi wajen soyayya. Mutane sun nuna masa soyayya kamar ba gobe. Mutane sun so shi, sun kuma so shi fiye da yadda jama'a suke tsammani. A lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin mulkinsa ya zo ƙarshe, jama'ar ƙasan sun nuna ƙosawa da gajiya da lalle-lalle shugaban ƙasa ya yi ya tafi. Wanda tsammanin mutane ya ba da cewa daga ranar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar kujerar mulki, daga wannan lokaci babu wanda zai tuna shi ko kuma a yi wani abu wanda ya shafi cewa eh, an yi rabo da gwani. To sai dai kuma ga shi a nan an hango mutanen jiharsa, wato jihar Katsina, da ma maƙwabtan jihar Katsina da wasu 'yan Najeriya baki ɗaya wanda suka yi tattaki suka bar jihohinsu suka raka shugaban ƙasa har izuwa jiharsa, har izuwa mahaifansa, domin taya shi murnar ya yi shekaru lafiya akan mulki, ya gama lafiya. A nan kuma sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a Najeriya, wanda ya karɓi rantsuwa a jiya 29 ga watan Mayu shekara ta 2023. A yayin da aka zo taya shi murna, an shirya bikin ne a garin Abuja domin taya shugaban ƙasa murna a bisa al'ada kamar yadda ake yi. An shirya bikin ne domin gayyato manya-manya a faɗin duniya da kuma ƙasa baki ɗaya domin a zo a taya shi murna na zama shugaban ƙasar Najeriya. To a nan an hango shi, shi da mai ɗakinsa sun fito suna tiƙa rawa, wato rawan ma ya kasance a cikin sahu na nuna farin cikinsu, na nuna nishaɗinsu, yayin da sauran gwamnoni da 'yan majalisu da kuma wasu shugabannin ƙasashe na duniya wanda a gabansu wannan abu ya gudana. Wasu sun yi nishaɗi, sun yi farin ciki sakamakon rana ce ta farin ciki. A wani ɓangaren ana ganin cewa ba daidai ba ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya kamar shi da shekarunsa a ce ya fito bainan nasa yana tiƙa rawa, yana murguɗe-murguɗe. To amma hakan kuma bai saɓa doka ba, duba da yanayin halin da suke ciki na farin ciki. Wannan hanyar ita ce kaɗai zai yi domin ya nuna wa duniya cewa ya karɓi ƙasa kuma yana cikin farin ciki. Ga shi nan dai kamar yadda kuke gani, da shi da mai ɗakinsa a lokacin da suke zumuɗi, suke nishaɗi, suna rawa irin na al'ada, wato irin na al'adar nasu.
Allah taimaka.
Gajiya sannu. Gajiya ya Excellency.
Sanda zuwa.
Ku tsaya layi, ku tsaya layi.